Abubuwa da suka faru a yau, wato a tun daga safiya zuwa yanzu, dangane da alaƙar Najeriya da kuma wato ƙasar Nijar da kuma yanayin da ake ciki da halin da ake ciki tun daga lokacin da aka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum. Za a iya cewa abubuwa na ci gaba da faruwa na rashin jin daɗi wato tsakanin Najeriya da Nijar da kuma maƙwabtakan ƙasashe. Wato a yau dai insha Allahu bidiyon namu zai yi bayani ne ko kuma nazari ne duba da wasu abubuwa da suka faru a yau ɗin nan, batun maganar wato rufe boda da Najeriya ta yi tsakaninta da Nijar da kuma batun wato a rufe ofishin jakadancin wato Nijar ɗin da ke ƙasashe kusan huɗu a yau ɗin nan da ya faru. A Najeriya dai za a iya cewa tuni dai an rufe iyakokin wato Najeriya wanda suka haɗa da wato shiga ƙasar ta Nijar. Ma'ana dai hukumar kwastam wato a yau ta rufe waɗannan bodoji gaba ɗaya. Kuma ana ganin rufe dai wannan boda wato ya zo ne a daidai lokacin da ake samun wato saɓani ko kuma wa'adin nan wato da ECOWAS ta ɗiba ma Nijar ɗin wato na zuwa ranar Lahadi domin sakin Muhammad Bazoum da kuma dawo da mulki kan hannun farar hula. To ana ganin dai wannan babban dalilin wato ya kawo aka tsaurara wannan a rufe wannan bodoji ko kuma na Najeriya gaba ɗayansu, musamman ma a yau a jihar Katsina an rufe boda da yankin Illela, duk wata boda dai ta ƙasa da ke shiga cikin Nijar a yanzu haka dai jami'an fice da shige da fice sun rufe ta. To a nan dai abubuwan da ke faruwa su ne wato akwai wani abu da mutane ke ganin cewa tamkar ana son haɗa rikici ne tsakanin Najeriya da Nijar, wanda duka za ka ga mazauna waɗannan ƙasashe a yawancinsu musulmai ne kuma suna ma'amala da junansu. To baya ga wannan dai kuma ƙasar Faransa ta wato ta rufe irin wannan a janye jakadancin da take yi da Nijar, haka kuma ƙasar Amerika ma, haka ita ma Najeriya ta rufe ofishin jakadancin Nijar da ke Abuja a yanzu haka. To waɗannan wasu abubuwa ne ke nuni da cewa in dai ba sa'a aka yi ba, Turawa na neman haɗa fitina tsakanin Najeriya da Nijar. Najeriya da Nijar dai za a iya cewa uwa ɗaya uba ɗaya ake, babu mai iya raba su. Wani haɗi ne da Allah Ubangiji ya yi. Yanzu haka dai ana sa ran Asiwaju Bola Ahmad Tinubu wato ya tura wa majalisa buƙatar sojoji domin aika su Nijar ɗin, a ma'ana su yi join da tawagar ECOWAS. Wato ECOWAS dai ta ba da wa'adin zuwa nan da ranar Lahadi, matuƙar waɗannan sojoji na Nijar ba su sauke makamansu ba ko kuma ba su wato dawo da mulki hannun farar hula ba, ma'ana za ta afka musu ta hanyar amfani da ƙarfin bindiga. Kuma yanzu haka dai za a iya cewa wannan wa'adi bai wuce saura kwana ɗaya ba wato ya ƙare ko kuma kwana 2, domin yau muna Juma'a, Asabar, Lahadi, kun ga kwana 2 kenan. To nazarin da muke yi da kuma duba da tattaunawa dangane da wannan matsala, wadda muna tattaunawa ne domin dai a mutane su fahimci abubuwan da ke faruwa da kuma yadda Turawa ke yin makirci wato su haɗa mutane faɗa ƙwarai da gaske. A yanzu haka kamar abin da ake ma lissafin cewa wato duk wannan sharri ne na Turawa da wasu ƙasashen yammacin Afirka da suke ganin cewa idan aka yi haka za a raba alaƙar Najeriya da sauransu da ita kuma Nijar da sauran ƙasashe. A yau dai za a iya cewa Togo ta rufe ofishin jakadancin Nijar a ƙasar, haka Faransa, haka Amerika da kuma nan Najeriya. Kun ga a take ƙasashe huɗu, wanda kuma za a iya cewa wannan ba ƙaramar matsala ba ce wacce za ta haifar da wato matsaloli ga al'umma. Yanzu muka ɗauki ma wato rufe boda kawai na tsakanin Najeriya da Nijar, wannan ma ba ƙaramar matsala da illa ba ne a ga tattalin arziki. Har kullum shi juyin mulki daman yakan mai da wato ƙasa baya ne, ba ci gaba ake samu ba. A wannan lokacin kuma aka samu wasu fusatattun matasa inda suka shiga zanga-zanga a birnin Niamey, inda suke ɗaga hotunan Tinubu, ma'ana suna wato a aibata shi, suna maganganu marasa daɗi. Wato suna ganin kamar Tinubu ya haɗa kai ko kuma yana goyon bayan Muhammad Bazoum. Yanzu haka dai duk mutumin da ke goyon bayan Muhammad Bazoum a ƙasar ta Nijar wato yakan samu matsala a waɗannan matasa da sauran al'ummomin na Nijar. Duk da yake akwai tsirarun mutane wanda suke goyon bayan wato shi Bazoum ɗin da kuma ita kanta wato CEDEAO ɗin da wasu ƙasashe da dama. Haka ma ƙasar wato Senegal ta tabbatar da cewa za ta mara wa ECOWAS baya a duk lokacin da wato ta buƙaci haka. Kaɗan daga cikin abubuwan da suka faru a yau kenan. Ku tare mu wato a labaranmu na ƙarfe 7:30 na safiyar gobe insha Allahu domin samun cikakkun labarai da rahotanni kan al'amuran yau da kullum da sauran abubuwan da ke faruwa a duniya baki ɗaya.